Babu zai bayani cikin siffan baccin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'ar musulmi, rayuwar manzan Allah gaba ɗaya darasi ne, gaba ɗaya alheri ne, gaba ɗayan shi abun koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Lalle ya kasance kuna da abun koyi mai kyau dangane da wannan manzo naku sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin manzan Allah koman shi darasi ne. Yanzu za mu koya ya manzan Allah yake bacci. Ina matasa masu bacci da ginawa? Kaga mutum ya zo da manyan ginawan shi, wai gajiya ya sa ba zai iya tuɓe takalma ba. Washe gari in ya fito da su zaure, kowa in ya zo shigewa sai ya toshe hanci. Yanzu za mu jiya manzan Allah ke kwanciya bacci. Ba haka ba ne? قال حدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا أخذ مضجعه وضع كفه اليمنى تحت خده الأيمن وقال: رب قني عذابك يوم تبعث عبادك. An karɓi hadisi daga Muhammad ibn Musanna, shi ya karɓa daga Abdurrahman dan Mahadi, shi ya karɓa daga Isra'il, daga Abi Ishaqa, daga Abdullahi ibn Yazid, daga Bara ibn Azib. Alherin Allah kai musu baki ɗaya. Annan nabi sallallahu alaihi wa sallama, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama, idza akhadha madja'ahu, in ya zo makwancinsa. Idza idan ta taso fi'ili madi, me take mai da ita? Mustaqbal. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana in ya zo zai kwanta, ya yake yi? Halatul yayin kwanciyar, ya manzan Allah yake? Shine Imam ya buɗe babi sukutum da guda he ka maka waɗannan kalan bacci da kwanciyar manzan Allah. Ya ce wa ba'a kaffahu yumna tahta khaddihi al-aymani, sai manzan Allah ya ɗora tafin hannun shi na dama a ƙarƙashin kunci da kundukuki da kumatun shi na dama. Wa ƙala, sai ya kaɗa baki ya ce: rabbi qini azabaka, Allah ka kiyashe ni azabarka, yau mata ba'ath ibadaka, ranar da zaka tashi bayinka. Jama'a, wannan kaɗai in muka tashi da shi a darasin nan ba mu ci riba ba. Wato shi, wato addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko ba cikin shafuka ba ne fa. Sai ka samu sadarorin ba su da yawa kuma lafuzan ba su da wahalan hadda. Manzan Allah kenan. Duk inda ka je ana ta surkulle, ana ta sunguɗe, mun gane wannan da kyau ko? Za ka samu zai yi wuya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi waɗansu abubuwa. Mun kiyaye? Ka ji nan: rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Kafin ka tashi a majalisin nan ka iya rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadaka, Allah ka kiyashe ni azabarka ranar da zaka tashi bayinka. Jama'a, akwai wani gata da kake so Allah ya maka a fagen kiyama sama da ya kuɓutar da kai daga azabarsa? Eh, akwai wani abu da kake nema? Shi yasa malamai suka ce addu'o'in da manzan Allah yake yawaita yin su, za ku same su jawami' ne, sun tara abubuwa da yawa wanda ƙur'ani zai zo ya yi magana a kayi. Za ka samu su ma sai ka samu jawami' sun tara abubuwa da dama. Kamar wani iri? Yanzu rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ko wahala a ciki? Ya Ubangiji, rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid duniya hasana, ka ba mu a cikin nan duniya abu mai kyau, Wannan da yake cewa ka ba mu a nan duniya abu mai kyau, to sai ka kaddara duk wani abu mai kyau ya shigo ƙarƙashin wannan. Mata kyakkyawa ta shigo, gida mai kyau ya shigo, kasuwanci mai kyau ya shigo, ofis mai kyau ya shigo, mota mai kyau ya, duk abin da ka sani mai kyau a nan duniya in an gan shi mai kyau ne kana so Allah ya baka. Wa fil akhirati hasana, a lahira ma kana buƙatar me mai kyau. Me mai kyau a ranar lahira? Aljanna ko? To ƙarshe sai aka ce me? Wa qina azaban nar. Kaga dai an yi istisna, an toga cewa aka ce kama tsare mu daga azabar me? Wuta. Kaga an ƙara bayyana wani abu saboda shine bawa yake tsoro ranar tashin alkiyama, sai aka ce wa qina azaban nar. Dafa duka ce shamila, ta shiga ko'ina, ta tattaro ko'ina. Mun gane wannan da kyau ko? Nan ka gani sai aka ce rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Kai kanka sai ka wannan addu'ar in ka san fassararta, Allah ka kiyashe mu azabarka ranar da zaka tashi bayinka. Kenan babu garanti ga bawa dan ya kwanta ya tashi ko? To a lokacin kuma zuciyarka za ta koma zuwa ga Allah ai ko? Sai ka dinga tunanin me ka aikata a ini, me ne ya kai ya komo, wani abubuwa ne ya kamata ka tsaya a kai, me ne kaza, me ne kaza. Wannan bai ishe ka ba. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To kenan an kwatanta mana idan an zo bacci ta wani ɓangare ake kwantawa? Ta dama. Sannan kuma a ɗauki tafin dama a ɗora a ina? Ba wai zuwa za ka yi ka yi sufa kawai bunjum ka kwanta ka yi ta kikwar kikwar kana tagwarti. Mun gane wannan da kyau ko? Ka yi mafarki kana ta naushin gini, ƙarshe ka tashi bala'i, duk matsaloli sun maka cubayyo. A'a, lokacin da ka nutsu ka komar da kanka zuwa ga Allah, mun gane ko? Hatta ran za ku zo ku karanta addu'o'i kuma da cewa ran ma idan Allah ya riƙe ta a gurinsa ya mata rahama. Wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Mun gane wannan da kyau ko? Allah in ka dawo da ran, ka dawo mana da ita, ka kiyaye mana ita yadda kake kiyaye rayukan salihan bayi. Akwai wahala a cikin rayuwa idan mutum ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina matsala take shine kai jifa da addinin ka a bayan bayanka, sai ka ga matsaloli sun zo sun taru maka, kuma ka rasa ya za ka yi da rayuwarka. Me ya faru maka shine ka bar addinin, ka bar koyarwar mai gidanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش عن حذيفة قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا آوى إلى فراشه قال اللهم باسمك أموت وأحيا، وإذا استيقظ قال الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. An karɓi hadisi daga Mahmudu ɗan Ghailan, shi ya karɓa daga Abdulrazzaq, daga Sufyan, daga Abdulmalik ibn Umairin, shi ya karɓa daga Rib'i ibn Hirash, shi ya karɓa daga Huzaifat ibn al-Yamani sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, idza awa ila firashi, in ya tattaro zuwa makwancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tsari. In ya tashi zai shiga gida, akwai yanayin da in ya shigo sun gane annabi ya shigo, kwanciya ba zai fita ba. In ya shigo kuma dan me zai fita, to suna gane kalan yadda yake gudanar da al'amuransa. Akwai ƙofar da in ya shigo yakan rufe ta, Sannan sai ya ajiye mayafinsa, sai ya yi kaza, ya yi kaza. To wannan ya gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo kwanciya ke. Amma in bai rufe wannan 'yar kucikar ba, in bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, su ba za su sake ba. Sai ka samu an ɗan dakata dai, manzo Allah kila akwai fita da dawowar shi. Za mu zo mu karanta gaba insha Allah. Kala, sai manzo Allah ya ce, Allahumma bismika amutu wa ahya, ya Ubangiji da sunanka nake rayuwa, da sunanka nake mutuwa. Ma'ana da sunanka nake rayuwa kuma da sunanka zan mutu. Saboda dukkanin kaiwa da komowar rayuwa yana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yayin da ya yawaita addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Sai suka ce, annabi kullum kana yawaita wannan addu'ar. Ya ce ai zuciya tana yatsu biyu na Ubangiji. Mun gane wannan da kyau ko? Yana jujjuya ta yadda ya so. Don haka ya tabbatar da zuciyar ya juyo da ita kan aikin gaskiya, kan aikin alkhairi, ya ɗebi ranka a kayi ya fi daɗi aiko. Yanzu ko kai ne cikin rayuwarka akwai lokacin da za ka ji kai kana buƙatar recharging na imaninka, ba haka ba ne? Amma akwai lokacin da tsabar ustazancinka da tsabar komawanka zuwa ga Allah za ka ji cewa ko yanzu ka mutu kana sa ran da Allah zai ma rahama. Akwai inda kuma in ka samu kanka da matsaloli da kaza sai ka ce kai ba na so mutu yanzu. Saboda me yasa? Saboda rayuwar gata ga yadda take. Amma idan ka kimtsa ka nutsu sai ka ji baka da matsala, ba haka ba ne? Ka fi sa rai dai a gurin Ubangiji sama da me tashin hankalin da za ka dinga samu. Wa idha stayqadha, in manzo Allah ya farka daga bacci kuma kada sai ya ce, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya rayar da mu bayan da ya kashe mu. Domin mutuwa ma'ana bacci ƙanin mutuwa ne in ji Bahaushe ko? Eh to haka yake ai. Saboda me yasa? Saboda mas'ala ta rayuwa, lokacin da mutum ya kwanta bacci, jama'a akwai waɗansu abubuwa na ban mamaki tattare da shi. Ba za ka sha mamakin mutum ba mai ƙarfi wanda ake tsoro, sai ka zo ka same shi yana bacci, sai baka tausayi. Domin a lokacin za ka iya masa komai bai san inda yake ba. Mun gane wannan da kyau ko? Bacci kenan. Kamar yadda idan mutum ya mutu nan ƙiɗɗif kenan ko? Ba abun da zai iya wa kansa, sannan kuma ba abun da ya isa ya ce zai kare wa kansa. Ba haka ba ne? To amma mutumin da ya kasance ya yi bacci fa, in kai bacci kuma dukkanin sasannin hawas na ji, na gani, na shaƙa, na waɗansu abubuwa baka tare da su. Kana tare da su a jikinka suna existing, amma ba za ka ba da labari ba. Har mutum in yana mafarki ka ji Hassan Batu ya shigo cikin mai baccin, in ka masa magana sai ya kaulaya, sai ya shiga wata surkulle kuma. In ya tashi kuma ka ce ni wani kana bacci kana ta cewa kaza, sai ce bai san yayi ba. Saboda wannan lokacin yana cikin wani irin rayuwa ne da Allah kaɗai ya sanya yake gudanar masa da wannan abu. Hatta Turawa sun tabbatar da wannan, suka ce idan mutum ya yi bacci akwai wani abu da yake ficewa daga jikinsa. Sun gagara ganewa, da sun zo sun karanta hadisan nan da ba su da matsala. Wai su har yanzu ba su gano me yake fita daga jikin mutumin ba. Karin be'e'e, ku zo ku karanta hadisan manzo Allah sai a fitar muku da shi. Akwai matsala? Idan mutum ya yi bacci sai Allah ya tafiyar da ransa. Lokacin da ya dawo Allah ya nufi ya tashi, sai ya dawo mishi da ransa. Wa yumsiku allati qada alaiha al-maut Ko ba haka ba? Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Allah sai riƙe wanda ya ga daman su mutu a cikin baccin, sai riƙe ran ya ƙida musu da ita. Waɗansu kuma sai ya da musu da ita zuwa wani lokaci ƙayyadadde da ya sanya wa kowa da lokacin ajalinsa. Ya fita? To annabi in ya farka bacci, ƙala sai ce alhamdulillahi alladhi ahyana. Kun ji? Mun gode wa Allah nan da ya rayar da mu ba'da ma amatana, bayan da ya kashe mu. Wa ilaihin nushur, matattara ta ƙarshe tana gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ranar tattara bayi na ranar tashin alkiyama yana gurin wa? Allah Maɗaukakin sarki. قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف بن عبد الله الثقفي البغلاني أبو رجاء قال حدثنا المفضل بن فضالة عن عقيل أراه عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة كنا، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا آوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفث فيهما وقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الناس وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم مسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يصنع ذلك 3 مرات. Jama'a ga proof abinda zai kare maka jikinka, rigakafi daga 'yan tsubbu da bori da bokanci da duk wani mugu da mugunta da za a yi maka, sai zanto wannan tsari ne ka nema daga gurin Allah, kuma Allah zai tsare maka. Mun kiyaye? Ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idza awa ila firashi, in ya taro zuwa ga makwancinsa, ya zo kwanciya kenan, kulla lailatin, kullu kuciya kenan, kowace dare manzon Allah in ya zo kwanciya ga abin da yake. Kana yin haka? In kana yi ka riƙe, ka ƙara riƙewa, in ba ka yi ka fara. Allah ka ba mu ikon yi. Wato kun san wani abu ne game da matsalolin addini da abin da zai amfani mutum, sai ka samu ga abin nan mai sauƙin yi, amma sai ka samu mutum da wuya ka samu mutum ya tsaya yana yawan yinsa. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Da yawa yana faruwa. Yanzu annabi yake cewa wa zai gagara zuwa da lada 1000 a kullum, ya kawo lada 1000 wa Allah kullum, ya yi aikin lada 1000. Sahabbai suka ce to ya za a yi mutum ya yi aikin lada 1000? Manzo Allah yake cewa bayan kowace sallah ka yi subhanallahi guda 10, alhamdulillahi guda 10, Allahu akbar guda 10. Goma goma sau nawa? Na? Sau 3. Nawa? To kowane guda ɗaya ka mai da shi nawa? Kowane guda ɗaya 10. Da haka goma goma sau nawa? 30 nawa ya baka? Ina yan kasuwa? 300. 300 uku sau 5 nawa? Na'am? 1,500 ko? To kaga 1,500 ka yi su a ina? A bayan kowace sallah. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To me kake tsammani idan kuma Allah ya ga daman ninkawa? To wa zai yi zunubi 1,500 a ini har ya zama ayyukan ladan bayan sallah kaɗai ya kai kima da darajar zunubanka har ya kamo 1500, bar sauran ibadu da kake. To kaga suka ce duk mutumin da kiyama ta tashi har aka samu munanan ayyukansa sun rinjayi kyawawa, shi mai zauna yi ne a duniya? Ga subhanallahi wa bihamdihi tamlani aw tamla'u ma baina sama'i wal ard. Cewa subhanallahi wa bihamdihi kawai tana cika sasannin samai da ƙasai. Ta ma yau kayi subhanallahi bihamdi, ana yin shi sau 100 da safe. Ko kayi sau 100 da safe? Ba kai ba, ba kai ba. Yana da wahalan yi. To shine muka ce idan baka dage ba, ka sanya shi a cikin muhimman al'amuranka. Kar ka zauna ka sake ka yi bacci ba tare da ka tuttuno irin waɗannan ba. Kaga kenan waɗannan manzan Allah duk dare jama'a kaffaihi sai ya tara hannayensa biyu, tafukansa, fa nafatha fihi ma, sai manzan Allah ya tofi a cikin su. Me yake tofawa? Wa qara'a fihi ma qul huwallahu ahad, sai karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nas. Thumma masaha bihi ma mastata'a min jasadi, sai ya shafa gwargwadon abin da hannun shi ke iya kaiwa a jikinsa. Yabda'u bihi ma ra'sahu, sai fara shafan tun daga kayan shi, wa wajhahu, da fuskar shi, wa ma aqbala min jasadihi, da abin da ya shafi gaban jikin shi, sannan sai baya. Yasna'u dhalika thalatha marratin, yana yin haka har sau uku. Kenan annabi zai karanta qul huwa, falaki, nasu, sai tofa, sai shafa. Yayi nawa? Ɗaya. Sai ƙara karantawa, sai tofa, sai ya shafa. Yayi nawa? Sai ƙara tofawa, sai ya shafa. Yayi nawa? Hadithi ya zo cikin Sahih Bukhari, Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da jinya ta yi mishi tsanani na mutuwa, sai ba zai iya ɗaukan hannun yayi ba, sai ya ce ki zo ki min addu'a zan yi bacci. Ku kiyaye kuma ku lura da duk gidan da aka tarbiyyantar da yara za su yi mai addu'a, sai an musu addu'a kafin me? Kafin bacci. Sai ka samu yaran ba sa yadda su yi bacci sai an musu addu'a. Sai ga yaro, ni zan yi bacci, sai a ce je, in kai bako je ka kwanta mana, ku kuna ta taɗi, sai a ce ai ya musu addu'a suke bacci. Kaga an har da kai kenan. In gidanka wata samodarar gida ce haka, ka bar mutanen sonya kar haka, ba tsari ba kulawa. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga an faɗakar da kai, ba wai ka zauna kana ta kukan kun ji daɗin ku ba, a kai ka ɗabbaƙa mana. Waɗanda suka yi iya kuma za ka ji yaro kafin ya kwanta shi da kanshi ya yi addu'o'in shi ya kwanta, masha Allah tabarakallah. Me fi haka daɗi? Manzo Allah ya zo kwanciya zai rasu, sai Nana Aisha take ce masa, sai yake ce ma Nana Aisha ta yi masa addu'a. Sai ta ce sai in ga in yi da hannuna yaya, sai in ji wani iri. Ta ce haka nake rungumo hannayen manzan Allah biyu, mun kiyaye, sai in tofa mishi ƙulhuwa da falaki da nasi, sai in ɗauki hannayen shi sai in shafa a jikinsa. Mun gane wannan da kyau ko? Haka zan yi masa har sau nawa? Har sau uku. Wannan ya gwada manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga rayuwar shi. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Gashi ya zo zai kwanta rasu, amma ya ƙi barin waɗannan addu'o'i. Ko kun san tun da aka yi ma manzan Allah sihiri, manzan Allah aka saukar mishi da ƙul a'udhu bi rabbil falaqi da ƙul a'udhu bi rabbin nas, yake neman tsari da su. To kana jin wanda ya taɓa samun matsala aka ce ga maganinta, zai ku bar wannan maganin ya kubuce mishi? To ga magani daga gurin bakin da baya ƙarya. Me ake so ka yi? Ka gaskata, ka tabbatar a zuciyarka wannan haka ne, to sai ka ci gaba da yin addu'o'in, kana roƙon Ubangiji tare da ikhlasin niyya, kana kyautata niyyar cewa lallai Allah zai iya maka. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Allah shiryar da mu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن كريب عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نام حتى نفخ، وكان إذا نام نفخ، فأتاه بلال فآذنه بالصلاة فقام وصلى ولم يتوضأ. وفي الحديث قصة. حديث عبد الله بن عباس. An karɓi hadisi daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas. Sai ka zo za ka karanta hadisin Abdullahi ɗan Abbas mai tsayin nan, ka ji me yasa aka ce wa fil hadisi qissa, kuma ka dinga jin menene ya faru da shi. Mun kiyaye wannan da kyau ko? An karɓi hadisi daga Muhammadu ɗan Bashar, shi ya karɓa daga Abdurrahman daga Ibnu Mahadi, Abdurrahman ɗan Mahadi shi ya karɓa daga Sufyanu daga Sahal abin nan daga Salmatu ibn Kuhailin daga Quraib daga sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama nama hatta nafakha, yayi bacci har sai da yayi minshari. Wa kana idza nama nafakha, dama manzan Allah idan yana bacci zaka ji yana minshari. Ku bambance tsakanin gwarti da me yawwa. Ai kowa san munshari ko? Ba ku san munshari ba? Akwai alaman bacci da za ka ji wannan bacci mutum yake fitan numfashin shi da jan numfashin, ba kikwar kikwar nake faɗa ba. Akwai munshari da za ka ji alaman munshari na mutum. In baka sani ban ka koma gida ka tambayi tsofi. Wa kana idza nama nafakha, ya kasance annabi daman idan zai bacci yana yin munshari. Fa atahu Bilalu, sai Bilal ya zo masa, fa adhanahu bis salati, yayi masa izinin lokacin sallah yayi. Fa qama wa salla, manzo Allah sai ya miƙe sai yayi sallah, wa lam yatawadda, annabi bai sake alwala ba. Gwarti yayi ko munshari? Mun gane wannan da kyau ko? Ya tashi yayi sallah ba tare da yayi mai ba, yayi alwala ba. Mun gane wannan da kyau ko? Wa fil hadithi qissa, a cikin hadisin na akwai doguwar kissa. Sai yaushe? Sai sati mai zuwa. Allah ya kai mu. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma wa bihamdika.